Amma babban sababin da ya jawo haka, wallahi babu wanda yake inkari, waɗannan abubuwan sun same mu ne sakamakon zunubanmu, wallahi al'azim. Wa ma asabakum min musiba fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Da haka da farko shine tuba da komawa ga Allah. Amma wannan fa ba shi shi kadai ba mu ce mun tuba shikenan mun sai ba. Wa'ancan matsalolin kuma fa sai an ba an gyaggyara su. Mahukunta sun yi abin da ya dace, 'yan kasuwa ta ɓangaren su, su ma sun yi abin da ya dace, mu ma 'yan ƙasa kuma sai mun yi abin da ya dace. Shi yasa malamai sun ba da shawarwari, in aka shiga irin wannan yanayin na tsefewar farashi da tsadar rayuwa sakamakon zalunci ta ɓangarorin nan duka da muka ambata, wanda dama wannan zalunci shi yake haifar da tsadar rayuwar, to dole kowa sai ya yi abin da ya dace. Dole mahukunta sai sun sa ido, abin da za su iya yi na sassauci da tausayi dole sai sun yi, domin tubar mu ita kaɗai ba za ta je ta caccanja abubuwan ba. Su akwai buƙatar su daga ɓangaren su su yi ƙoƙari. Abin da ya shafi rage haraji, abin da da an cire tallafi, an gane akwai matsala, a dawo da tallafin, to wannan yana ciki, sai sun yi abin da ya kamata. Abin da ya shafi sawa 'yan kasuwa ido, kar a bar kowane ɗan kasuwa ya ci karansa ba babbaka. Dama Annabi ya ce 'yan kasuwa a fajirai za a zo da su filin hisabi, haka manzo Allah ya ce. So da galibin su ba su da gaskiya. Akwai masu imanin, su ne 'yan kaɗan, galibin su ba abin da ya dace suke ba, riba ce kawai a gaban su. Riban nan inda za su ci, koda talakawa za su sha wahala, za su shiga wani hali, ba damuwar su bace. To wannan kenan, a sa musu ido. Sannan a su 'yan kasuwar a karan kansu, ko wani bai sa musu ido ba, su ji tsoron Allah, su fahimci ma meye ne garat al'asasi na kasuwanci, wai meye manufar shar'anta kasuwanci da Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Na a sauƙaƙa wa mutane, saboda riba da aka haramta zalunci ne a cikinta, sai aka hana ta, sai aka shar'anta kasuwanci don a sauƙaƙa wa mutane. Su ringa yin sadaka kamar yadda magabata suke yi. Idan aka shiga irin wannan halin, wani kaya ma aka yi odarsa, sai a cire 50% saboda talaka su samu sauƙi. Kai ma Allah ya mayar maka, ai arzikin ba wayanka ba ne ya tara ma, Allah ne baka. To ka sauƙaƙa wa mutane, ka sauƙaƙa musu. Sannan a yafiya, wanda jarinsu ya ƙare suka durkushe, a tallafa musu, a tagaza musu. 'Yan kasuwa su fahimci Allah yana buƙatar su yi wannan. Sannan a gefen mu kuma talakawa, wanda mu muka fi ji a jika, to sai mu yi ƙoƙari duk abin da bai zama dole ba mu ajiye shi. Duk abin da bai zama dole ba, yanzu bincike ya nuna hada-hadar da ake a supermarket, in ka datsa ta kashi uku, biyu duk ba na buƙata ba ne, ba dole ba ne, ba necessary abubuwa ba ne, abubuwa ne kawai na kyale-kyale da kwalliya. In ka ga mutum yana tafiya ko mace tana tafiya, ana tura wannan abin nan din, ana binta da shi, a wanda za ta ɗauka ta jefa wannan, ta ja wancan ta jefa, wallahi zaka samu in ka datsa su uku, kashi biyu duk shirme ne. Wasu ma haka za su lalace a je a zubar da su, ba buƙata ake ba. To abin da bai zama dole ba a haƙura. Na biyu, a daina gasar rayuwa. In aka shiga irin wannan yanayin, ana so a samu sauƙi, a rage gasar rayuwa. Na uku, kowa ya kalli na ƙasansa, a daina kallon na sama. Da ka san rayuwar nan da aka zama an shiga, ana rayuwa ne kamar a sa'id, a fili guda ɗaya. To wannan ya sa ganin kai ya shiga. Kai ba ka da komai, ba ki da gashin wance, ki ce za ki kitson wance. Kai ba ka da halin wane kuma ka ce sai ka yi irin rayuwarsa. Ya sayi mota, kai ka ce sai ka saya. Yana sa kaya masu tsada, kai ma ka ce sai ka yi. Ya kama gida mai tsada, kai ma ka ce sai ka kama. Kuma kai ba ka da irin halinsa da ƙarfinsa, ganin kai ne kawai. Ya auri first class mace, kai ma ka ce sai ka auro. To wannan yana cikin abin da yake ƙara jefa mu cikin bala'i. Mutum ya je ya ciyo bashi, ya haɗa jagwal, ya abin nan, ya sa kansa a cikin rigima. To kowa ya abin nan, ya tsaya daidai iya ƙarfinsa, wai daidai ruwa daidai tsaki. To wannan duk yana cikin abin da zai taimaka idan aka ɗauki irin wa'annan matakan. Sannan kuma a ringa yin addu'a, mu dage da addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi daga gare shi. Amma in ba haka ba, wannan matsalar da muke ciki ko, wallahi azim, in dai ba Allah ne ya taimake mu ba, wato ya tarfa wa garin mu nono, aka kula da wa'annan ɓangarorin, wallahi azimi ba mu sanya ya gobe za ta kasance ba. Domin wannan abun yana barazana ƙwarai. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi daga wajensa. Allah ya takaita waɗannan fitintunu, Allah ya takaita wannan musiba, Allah ya takaita wannan wahala, Allah ya kawo mana ɗauki daga gare shi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ɗora mu akan daidai, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne ba mu ikon kauce masa. Abubuwan da muke ji na fargaba wanda suke masu ba da tsoro, Allah ya kawo mana ɗauki daga gare shi. Ku ga labarai akan abin da ya shafi NEPA da irin shirye-shiryen da ake yi.
Wanda suke abubuwa ne marasa daɗin ji, yanda ake so bill ɗin kowane gida ya kasance, wanda in aka yi wannan a yanda ake shiryawar wannan ya tabbata, to zaka zama kawai kamar a gidan haya kake. Yanzu wata aka ce sai ka biya 20,000 ko wani abu makamanci haka, in kai shekara nawa ka biya? Ka biya 240,000. To me ya bambancin ka da wanda yake gidan haya? Me ya bambancin ka da shi? Sannan kuma wannan bala'in fa da ake ciki na tsadar rayuwa da wanda ake mana barazanarsa na man fetur da sauransu, kuma duk abin da yake jawo wannan shine a ɗauki kadarorin gwamnati a ce an sayarwa 'yan kasuwa, 'yan jari hujja, su yanda suka ga dama, su saka naira 1 su ce sai sun ci guda uku. Ai shine abin da yake faruwa. Su kashe miliyan 1 su ce sai sun mai da guda uku. To wannan sai i zama ita kuma koma gefe ta kawar da kai, kawai an ƙyale su sai yanda suka yi. Kuma galibi ma a ƙarƙashin ƙasa Turawa ne suke sayan abin, amma su ba za su fito a zahiri a gansu ba, sai su ɗauko mutanen mu a sa. A zahiri mutanen mu ne, amma a haƙiƙa kuma su ne su suke remoting wa'annan da muke gani a zahiri. Duk mun san komai, ko muna jin labaru daga inda duk baka tsammani. Saboda haka, amma mu la namliku illa du'a, ba mu mallaki komai ba sai addu'a. Wallahi ana shirya maƙarƙashiya da yawa na tsadar rayuwa a ƙasar nan, wanda waɗannan masu shirye-shiryen idan haƙarsu ta cimma ruwa, Allah kaɗai ya san halin da talaka zai shiga. Allah kaɗai ya san halin da zai shiga. Kuma duk wannan barazanar, da a ce samun kuɗin talakan ya ƙaru, abin da ɗan sauƙi. Misali, a ce albashinka 10,000 ne, yanzu kashe kuɗinka ya koma 40,000. To da a ce albashin naka ya ɗan yi sama ya tafi ko da 30,000 ne, yanzu 10,000 za ka nemo ka cika da sauƙi. Amma albashinka yana nan a yadda yake, ma'ana samunka yana tsaye waje guda, kashewarka kuma kullum tana ruɓanyuwa. Yaya kake tsammani rayuwar ta kasance? Shi yasa zaka ga ma'aikatan gwamnati, in dai ba wasu wanda suke wasu abubuwan badakala ko suke wasu manya-manyan wurare wanda an sa son zuciya wajen ayyana musu salary ba, zaka ga sun talauce. Inda suke ɗaukan wani 100,000, 130,000 da 50, wa'annan sun zama tatattun fakirai, sun koma talakawa, bayan da su ne ake ganin suna cikin matsakaitan hali, suna cikin sa'ida. To wallahi tallahi sai dai mu tashi mu yi ta addu'a. Dukkan wa'ansu wanda suke ƙulle-ƙullen makirci, Allah ya fi mu sanin su, kuma Allah ya fi mu sanin inda suka sa gaba. Ban mallaki komai ba sai addu'a, amma addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ya Allah, duk wanda yake shirya wa talakawa maƙarƙashiya, Allah ka rusa shi, Allah ka karya shi, Allah ka ruguzo shi, Allah ka rikito shi. Ya Allah, dukkan waɗanda suke ƙulle-ƙulle da shirye-shirye na su ƙara musguna wa talakawa, su jefa su cikin matsin rayuwa ɗoriya akan wanda suke ciki, ya Ubangiji, kada ka cika musu burinsu. Ya Allah, duk abin da suke takama da shi, Allah kai ka ba su, Allah ka ƙwace shi. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, ka kawo mana sauƙi daga gare ka, ka kawo mana ɗauki ba don halinmu ba, ka ba mu ikon tuba. Ya Allah, muna roƙonka kada ka hukunta mu da ayyukan wawayen cikinmu. Ya Allah, muna roƙonka ka kare mu daga bala'in son zuciya. Ya Allah, ka ɗora mu akan turba ta daidai. Wannan ƙasa, yanayi da ake ciki, Allah ka ji kanmu, Allah ka kawo mana ɗauki daga gare ka. Fitintunu da barazana da ake fuskanta ta kowace angle fa, ya Allah, kai kaɗai zaka iya yayyafa wannan wutar fitina ruwa. Allah, muna roƙonka ka yayyafa mata ruwa, ka zaunar da mu lafiya. Dukkan wanda suke so su yi amfani da siyasa ko kabilanci ko bangaranci ko addinanci su kawo rigima da tashin tashina a wannan ƙasa, su ƙara jefa mu cikin bala'i ɗoriya akan wanda muke ciki, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sa kada haƙarsu ta cimma ruwa. Allah ka mayar da kaidinsu ya koma kansu, makircinsu da sharrinsu Allah ka mayar da shi ya koma kansu. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Allah ka zaunar